Barkamu da sake kasancewa a wannan tasha namu na labarun Arewa Twitter. A labarun namu na yau za ku ji cewa
Fatima Jaruma na kira ga matasan Arewa da su tashi su yi wani abun. Fatima ta buƙaci matasa da su ɗaga muryoyinsu su yi ƙaraji har sai an ji kukan nasu. Sannan ta shawarci matasa da su yi hakan ba don al'ada, yare ko addini ba, su yi hakan don rayuwarsu da kuma gobensu. Zuwa ga ɗan karotan da na haɗu da shi yau, fatar kar mahaifiyarka ta yi rashin lafiya, fatan kada aljihunka ya bushe. Noble Lady ce sai wannan addu'a ga ɗan Karota. Tab, wani abun alkhairin ya aikata miki haka? Ahmad Deedat ne wannan tambaya ga Noble Lady. Tsare ni yayi ban da lasisin tuƙi, ban da takardun tuƙi, sannan gashi tsohon lambar mota gare ni, amma duk da haka mutumin nan ya bar ni na wuce. Amsar Noble Lady kenan ga tambayar Ahmad Deedat. Umar Bilkis ta shawarci mata kamar haka: idan ya zama dole sai kun tura hoton tsaraici, to akalla ku cire hoton fiskan ku a ciki.
FK Abudu ta yi iƙirarin gurfanar da sanannen matashin sarkin nan wanda aka fi sani da Wasfafin a kotu. Hakan ya faru ne saboda shi Wasfafin ya yi sharhi akan rubutun da ta yi kamar haka. Ina mamakin yadda gwamnati ke shirin sanya labaran ƙarya cikin muhawarar Majalisar Dokoki ta Birtaniya. Shigo sarki ko kaɗan bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen maida mata martani kamar haka. Abin takaici ne da ba a tsare ki ba duk da ƙazamin nauyi na zanga-zanga da kika yi wanda ta kai ga mutuwar 'yan ƙasa waɗanda babu ruwansu da kuma rugujewar dukiya ta miliyoyi da kika janyo. Tuni wannan rubutu na sarki yasa FK Abudu mai da martanin ɗaukaka ƙara kamar haka. Kai Wasfafin, na bar batunka amma ka sake dawowa lamurana a daren yau. Da fatan kana shirye ka kare waɗannan ƙaryar da ka tsara a kotu ta gaske ba ta ra'ayoyin jama'a ba a lokacin da cikakkiyar nauyin kalamanka zai sauka a ƙofanka. A nan ne zaka gane lamarin ba a Twitter kawai ya tsaya ba. Shi ko Bashir Ahmad ya ce abin dariya ne yadda ƙwararru ke aikata irin waɗannan aiki ta ɓata sunan mutane ke barazanar gurfanar da Wasfafin a gaban kotu. A gaban doka, wasu mutane ba sa jure kashi 1 cikin 100 abubuwan da suke yi wa mutane. Sannan ya ƙara da cewa zaka ji su suna cewa zaki ji daga wurin lauya na, sannan ya rushe da dariya daga ƙarshe. Ƙarshen rahoton kenan.
Kuma kalkale mana a wannan tasha namu na labarun Arewa Twitter, sannan kar ku manta ku danna follow kana ku zabga retweet.